A dakata mana. Ki dakata, saurare ni. Bari in gaya miki. Ina son irin dinki da za mu yi ko? Dakata mana. In mun shiga wurin a san wai yauwa mun taho. Ruwan kwai. A'a, ina. Wane irin kala kenan? Kin san na iya fashion ai. A Instagram ne na ji na kawo wancan kala. Eh, gaskiya ruwan kwai ɗin nan bai yi mun ba. Kuma a tsaya, tsaya mana, tsaya, tsaya, tsaya. Ba za mu kashe naira ba. Dollars ne za mu kashe. Tun ba Alima ba. Kin san Alima ba ta da kai. Mara kunya ne ai. Dole mu nuna mata wai mu ba sara wasanta ba. Eh, haka ne. Fada mu.
Hadiza.
Aka ce me?
Hadiza.
Aka ce me?
Hadiza. Ba kya ji na magana da ke?
Dalla ci gaba, na jinki. Eh. A gaskiya ne ban so, ni ban so. Mu je Dubai kawai, mu je mu doka gold da za mu yi amfani da shi. Kan mu sa a nan Kaduna, a in mun je Kaduna ai za a samu irin irin. In mun je Kaduna ba za mu samu irin irin da za mu yi amfani da shi ba. Eh. Eh, ba komi. Muna nan dai. Eh, yauwa. Bari zan kira ki anjima da Allah. Zan kira ki. Ko? Yauwa. 2 minutes fa, zan kira ki yanzu. 2 minutes. Wai me damuwanki?
Ni damuwa na?
Ke kurma ce? Baki san ina kan waya ba ne?
Hadiza, bari in gaya miki, rashin kunyanki ya yi yawa gidan nan.
Wane irin rashin kunya kenan?
Ni ba saranki ba fa, ki shiga hankalinki. Kina ji na? Ki shiga hankalinki.
Ke baki san ina kan waya ba ne?
Miki ki shiga rashin kunya, kin aje kaya a cikin tuntuni.
kina ta kira, Habiba, Habiba, me Sai me?
Ba ki zo kin wanke ba.
Sai me?
Hadiza, ki kula, kul.
Ke ma ki kula da kanki.
Hadiza, kul.
Wallahi zan jera miki wurin zama. Wallahi ke ma ki Ke ma ki Ki kiyaye ni na ce miki.
kul. Rashin kunyanki. Rashin kunyanki ya yawa.
Saya, ina sa kaya cikin mashin. Ke me amfanin ki?
Ya isa.
Me kina Me amfanin hannunki?
Hadiza.
Hadiza. Ki wanke ba.
Ganta fa.
Kai, ya isa.
Me a Alhaji, gaskiya baki da kunya.
Ni ba da kunya.
Me yasa ke mun shiru?
Da kunya.
Kin gani? Ina baki lubu lubu lubu. Ina baki.
Ba ku ji ne?
Wallahi ina baki, ba ki sani. Ba ki sani ba ko? Wai, wai, wai.
Hadiza,
Akuya na cin block sai ta ci cement.
Hassana.
Lalle.
Hassana.
Wallahi zan jawo ki cikin ruwan nan. Zan jawo ki cikin, ba komai.
Hadiza, me ke damun ki ne?
Kin ga mu rainin wayo.
Me?
Ina kan waya fa. Alhaji na kan waya tana Kai.
Ke shiru Allah. Mara kunya kawai. A'a. Me za ku mai da ni ne? Ban iya magana da ku ne? Allah Akbar.
Me ya faru?
Me ya faru? Ina kiran ki kina ce mun me ya faru? Kina da hankali kuwa?
Me ya faru?
Ina za ki?
Kamar ya, wani irin tambaya?
Ban gane ina za ki kina ce mun kamar ya.
Dole ne in gaya maka, in gaya miki wurin da zan je?
Dole ki gaya mun wurin da za ki je? Ban gane ba, ga aiki a cikin gida, ba ki yi su aiki ba?
Saboda aiki da kin kira ni? Wai wani irin aiki kenan?
Ban gane ba, ga kwanoni a cikin kicin.
Kwano me?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai, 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 watan kin fara zama babba kenan a gidan nan. Ga kwanoni a kicin, ga su kicin. Ke kazama ce?
Da Allah in zaki mun magana, ki sauka da muryanki. Kin san mu masu kuɗi, mu da ubanmu yake da kuɗi.
La Wayyo Allah.
ilaha. Ba ma so surutu. In zaki faɗa mun magana, ki faɗa mun da hankali. In ban wanke kwano ba, ke ba za ki iya ki wanke ba? Me yasa ka wanke nan gida ba za ki iya ki ba?
Ni wanke kwano?
Wallahi ban so rainin wayo.
Hadiza, kul.
Wallahi ban so rainin wayo. Ke ma ki shiga hankalinki. Zan gyara miki wurin zama. Na ce miki zan gyara miki wurin zama. Ki yi kadan. Ni ba kadan.
Ni ba saranki ba.
Wani kwano.
Hadiza.
Saranki ba.
Hadiza.
Ni ba saranki ba. Ki shiga hankalinki.
Zan
Ba da ku ake magana ba.
Wallahi baki isa ba.
Za ki sani.
Baki isa ba gidan nan. To za mu gani. Za mu gani ai.
Ni?
Wani ka ji mun yarinya karama da aka kawo
Wallahi zan mare ki ba.
Mai gida, ka yi haƙuri.
Na ji kin wani magana, wallahi zan mare ki.
Yauwa.
Mai gida, ka yi
Ba zan mare ki. Haba, me ke damun ku ne? Ina cikin gida ba ni iya zaman lafiya ba. Me ke damun ku? Oh, wato kun ci kun ƙoshi ko?
Abba, ka yi haƙuri.
A'a, abin da ya faru kenan, kun ci kun ƙoshi.
Abba, ka yi haƙuri.
Da ba ku kun ci kun ƙoshi ba, ba za ku dinga haba har a cikin gidana.
Abba, ka yi haƙuri.
Alhaji, ka yi haƙuri, ba ta da kunya ne. Kwata kwata ba ta da kunya.
Hadiza, ni ba da
Kwata kwata ba ta da kunya.
Ba ni so ki magana.
Hadiza, tana ji tana ce mun ba da kunya.
Ya za ki gaya maganan? Haba da Allah, kai wannan reni ne wallahi. Ni.
In tafi ko? In shiga cikin ɗaki ko?
A yi haƙuri, yi haƙuri.
In tafi? Tafi a dike in tafi ko?
Alhaji, ka rabu da ni, kana jin matarka tana ce mun ba da kunya akan me?
Wallahi gaskiya ba ki da kunya.
Wallahi ba ki isa ba. A gidan nan zan koro ki.
In kina ganin Eh? Dukkan ku ba ku da kunya. Ba wanda da kunya a cikin ku. Kuna ganin a ta kuma kuna wani ihu.
Alhaji.
A'a, ba ni so ki magana ba.
Alhaji.
Ki shiru.
To.
Shiru na ce miki. Haba. Da kuɗi na zan aure wahala? Gaskiya ba ku da kunya. Kunya guda ɗaya ba ku da yi. Haba.
Alhaji, kafin ka fara zagi, ka yi tambaya cewa me ya faru. Kafin ka fara zagi, ka yi tambaya cewa me ya faru. Kana ta zagi, ka yi tambaya mana. Ba ka yi tambaya abin da ya faru ba, kana ta zagi, kana ta zagi, zagin wa?
An zage ki?
Ba na so fa da Allah, Alhaji, ba na so.
An zage ki? An zage ki?
Alhaji.
Wato Allah. A'a.
A'a, bari mu.
A'a, I tell you what anybody who talk about Alhaji ba. Can't call Alhaji. What is Alhaji? I talk to you, I want to tell me I don't have right in my house. Say, ew. Ina cikin ɗaki, I was in my room. I cannot even have a rest of mind in my house. Did I marry you or you marry me? Ni na aure ku ko ku aure ni?
Kai ka aure mu.
To ba zan yi muku magana ba.
Muna zaman lafiya ba, ka je ka kawo wata mai rashin kunya.
Allah.
Ba muna zaman lafiya da kai ba, ka je ka kawo mun wata mai rashin kunya.
Na shiga uku.
Alhaji, ni ba, wallahi ba zan tolerate rashin kunya.
Me faru? Me faru?
Tana magana, tana magana, ba ta da kunya.
Me faru? Me faru?
To ka gan, na fito a, ni ban ma san, na fito a hankali. Kaga na fito da kayana. Dama zan fita ne, Alhaji. Shi ne ka kira ni ka ce wai akwai wani aiki a cikin daki da ya kamata ni in yi kafin fita. Haba da Allah, Alhaji, kalle ni. Ke ma ka san matsayina a gidan babana. Ke ma ka san abu da nike ci, nike sawa a gidan babana. Wani mara kunya, wani talikaniya ya zo nan tana gaya mu wani in zo yi wani aiki kafin fita, haka na yi.
Ni kenan.
A'a, Alhaji, in ba rashin wayo, in ba rashin.
A'a, ni kenan. Ni maras kunya. To, mun gode Allah, ubanmu bai da kuɗi, amma muna da hankali.
In bar ku ku shirya ko?
Alhaji, muna jin.
A'a, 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 ba haka ba ne ba. In bar ku ku shirya.
Muna jin ka, Alhaji.
Alhaji, ni in je in wai. In ba rashin kunya ba ne. Da take gaya mu wai ni.
Ku biyu, ku biyu mara kunya. Wallahi, ku biyu. Kun da ban kunya.
Abin da ya faru kenan.
Haba, abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru.
Yau mene?
Muna gida, yau Lahadi.
Lahadi?
Eh.
Waye ka bai ta ya shiga cikin wanke kwano?
Ita ce. Duk ina kula da yara a cikin ɗakina, yarinya na tana kuka na bata mama. Shine na ji mota yana fififi, Hadiza za ta fita. Shine na zo waje, na ce, "Hadiza, ina za ki?" Wai ya ni nake tambayan ta, wani irin tambaya nake mata, wani irin tambayan raini ni nake mata. Na ce, "A'a, Hadiza, kul, ni ne nake tambayan ki, miki tambayan raini? To, aikin da yana gida, aikin da yana gida, wa zai miki?" Shine ta ce in ba ta aiki ba, in ba ta aiki din ba, ni in je yi mana. Na ce, to akwai, kowa na da ranar da yake aiki. Ba za ki iya ki ce in bar aiki na ni zan miki naki ba.
Naji, na ji.
Ba ni ne.
Yaro ba ka ji. Shegen yaro, kullum kullum za ka rinka magana.
Ma.
Ba ka ji. Zan dake ka yau. Yau zan ci ubanka. Ka ji yaro.
Ne ba zan yanzu ba.
Kullum kullum ba ka ji magana. Eh? Wani irin yaro kenan? Dala, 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 ni ba na son na sha gaya maka.
Ah, ba
In na kara ganin hannunka wurin microwave ɗin nan, zan daddake ka ranar.
An jima zan kira Kana ji ko?
Za ka lalace, Lalace shi ne?
An jima zan kira ka, zan kira ka.
In na ganka wurin microwave ɗin nan zan dake ka.
Maman nan kenan.
Wani irin abu kenan? Yaro zai rinka ɓata mu abu a cikin gida? A'a, ba na son haka. Wani yaro kenan?
Alhaji.
Hadiza.
A'a, tana Surutu a ciki.
Wani abu kenan?
Wallahi tallahi abin da labaran yake gaya min kenan.
Alhaji.
Ba ki ga abin da
Alhaji, Alhaji, ka gaya ma yaronka, ka gaya ma ɗanka. Kaga ba na son yara su ringa ɓata mu abu a gida. Kuna ji ko? Ku yi musu magana. Dukan ku biyu, ku ja yaran ku kunne. Ni ba na son nonsense ne ni. Ba na so yara ba sa jin magana. Aka kurin.
To wata Hasana, wane irin hali da kika ban ne?
Wani na ni ban gane ba.
Haba Allah.
Ya je yana sa hannu a microwave.
Labaran yake kira ni daga makaranta yanzu. Ba ki ci abin da ya ce ba ne? Haba dan Allah fa.
Kina wani magana, kina wani surutu. Halinta kenan fa, ba ta saurara musu.
Halina kenan.
Kulu kulu sai ihu.
In saurara ma yara su je su ruɓa. Kina son yara na su ruɓa?
Ke, kin gyara kanki, kin gyara halinki. Kina so ki gyara
Ba ni so ki magana.
Ni kan ba zan yarda ba. Yaro zai ruɓa mu, da Allah, da mun zauna.
Ni da kallon mu kafafa.
A'a, yaro zai ruɓa a gida? Wani irin abu kenan? A'a, ba na so.
Hassana.
Alhaji.
Me ke damun ki ne?
Ba komai.
A'a, duk abin da yake damun ki, da Allah dan Annabi ki gaya min.
Ba komai. Yara ne ba sa ji, ka ja musu kunne.
Kai kaɗai ne a gida?
Ba ni kadai ba.
Allah Akbar.
Sai surutu.
Larab, a'a, ba ni so ki magana ba.
Na yi shiru.
Labaran ke na yake kiran daga makaranta. Kawai na ɗauki phone ɗin dan labarin haba, ina gaya min cewa yanzu ko ga ba madara, ga ba abin bita, ga ba Indomie da zai ci a makaranta. Ya kamata ni in kai abin da yake so in kai su makaranta. Ni kuma na gaya mishi cewa ban iya zuwa ba, amma maman zai kawo. Yana gaya min cewa wai kada maman ya kawo.
Alhaji, Ka san cewa yaran nan in an ba su hannu kaɗan za su lallace, za su ruɓa. Saboda haka ni ban da wannan lokaci. Dole ni duka zan daddake su, zan ja musu kunne kafin su ji.
Alhaji, bar ta ta kashe su. Ta kashe su.
A'a.
A'a, ba ita ta Ta kashe su, ta huta.
Ta kashe mu. Haba.
Sai rigima.
Haba Hassana. Haka ake yi? Sai da zafin rai? Ai ba da zafin rai ake duniya ba.
Ni dai ka gaya musu.
Yanzu labaran ya kira ni daga makaranta, ya kamata in kai mishi abin da yake so a makaranta, kamar madara, kamar provision, kamar Indomie. Na ce kuma ban iya zuwa ba. Na ce maman zai kawo abin bu'an da yake so. Ba ki ci abin da ya ce mu, wai kara maman ya kawo. Wannan hali mai kyau ne? Wai kai ka kawo, wai ba ni ba ne ba wani. Yaron da kike haifa da cikin naki?
Ai ni na haife shi. Ni na san abin da zai mishi kyau a jiki. Ni na san abin da zai mishi kyau. Ni ba mai kuɗin da zan bar yaro na su lallace ba. A gobe a mun fita da su ba su da kwatsi.
To a wata kullum za ka dinga bugun ɗin su?
Duka. In wani yaro bai ji ba a gidan nan, duka zan dake shi wallahi.
Bari in gaya miki wani abu fa. Bugu. In kullum kike ma yaran bugu, wallahi gaskiya akwai wani lokacin Duka ko?
Duka zan musu, duka.
Za ki musu duka? Gaskiya bari in gaya miki wani abu. In kina dukan yara kullum, akwai wani lokacin da za su zauna za su ce, "A'a, bari yi wannan ma." Haka, ai mamanmu kar ma zai dukan mu. Ai ba za fi wannan ba. Ai ba sakin duka yara ba ne kafin ki yi magana da su. Wasu lokacin ma sai ki kira su aka ce a labaran ga wannan kaza, ga wannan kaza, ya ake ake wannan, ake ake wannan.
Haba, a ba da shawara.
Za ki ba da shawara ne ga inda ake yi, ga inda ake yi, shikenan. Ba duk abin da suke ba ne za ki dinga bugun su ba ko kuwa kina dukan su.
Kaman jaki?
Ai su ba jaki ba ne ai.
Oho muku dai, ni na ji nawa, na gama magana na kenan.
Kin gama kenan ko?
Oh, oho muku, ku biyu oho muku. Ya, ni ne na haifa yara, ni na san abun da yana zai musu kyau a rayuwarsu.
To yaran da kike haifa yanzu bai so ya ganin ki a makarantar da yake zuwa.
Eh, kar ya gani.
Kada ya ganki ko?
Kar ya gani.
Kin fi sa'an nan?
Kar ya gani.
Kin fi sa'an nan ko?
Kar ya gani.
Ya ma fi so Hadiza ta zo makarantar nasu.
Eh, ya fi so kowaye ne ya zo, kowaye ya kamata ya je ya je. Abba, yaro zai zo ya riba mu a gida.
Ba aka ake yi ba, ba aka ake yi ba.
Yaro zai zo ya riba mu a gida? Ba na so. Ni ba na so.
Ko misa bugu ne?
Na faɗa nawa.
Ko misa duka ne?
Ni na faɗa nawa.
Allah Akbar.
Allahu Akbar.
Allah ya baki hankali.
Amin.
Allah ya baki hankali.
Ya baka kai ma.
Allah ya baki zaman lafiya.
Amin.
Kuma ki ba ma kanki lafiya.
Amin.
Haba.
Eh.
Komai sai na hiu hiu hiu.
Eh, an ji.
Allah.
An ji.
Allah ya tar.
To, jama'a, kun ga abin da ya gaban gida gaban iyalin nan. Ɗaya, biyu, uku zuwa gaba. To, abin da zan ce muku kenan. Mata, amarya, ya za a ce kina da aikin yi a gida? Ga kwanuka da zaki wanke, ga aiki da zaki a gida. Kin je kin zauna kina waya. Uwar gidanki yana miki magana, kina ganin ta kamar bata kai ba. Me yasa? Saboda mamanki yana da kuɗi ko? Ko kuma kina da kawaye wanda suke ƙasar waje? Ita ba su da shi. Ya kamata ki ba uwar gidanki mutunci da ya kamata. Ki daina mata rashin kunya. Ki daina. Kaga kamar kina da jiki, kina da jiki, kin fita ƙato, ke katuwa ce, kin fita jiki. Ko kuma in an bar ku ku yi faɗa za ki mata bugu. Kar ki duba wannan. Ba ta mutunci da ya kamata, saboda ita ce uwar gidan. To, ya kamata ki ba uwar gidanki mutunci da ya kamata. Amarya, ki abin da ya kamata, aikin da ya kamata ki yi a gida ki yi. Kar ki ce wai saboda akwai wata a gida za ta yi. A'a. Ki yi aikin da ya kamata ki yi a lokacin kuma da ya kamata ki yi aiki ɗin. Uwar gida, ke ma ki duba. Ka a ce ke ce uwar gida ɗin, ki zo ki ma amarya magana yadda kike so. A'a, bai da kyau. Ki ba amaryanki mutunci ita ma. Ki yi mata magana wanda bai zai ba ta haushi ba. In ba haka ba, in ta yi haushi ita ma za ta miki rashin kunya. Ko ma tana da aikin da ya kamata yi, in kin zo ki yi mata magana da mutunci. In kin gan tana waya, ki bar ta kawai. In ta gama wayanta ki ce, "To amarya, yanayi yana haka haka, kin san kina da a wannan, kin kuma ya kamata ki wannan," da mutunci, yadda ba za ta ji haushi ba. In ta ji haushi, kar ki zauna ki dinga faɗa da ita, ku dinga canza abin nan baki, ku dinga cacan baki da juna. Kawai ki batta, ki je ki ma magana, ki je ki abin nan, ki magana da wanda ya aure ku. Shi ne za ki mai magana, ki ce duba, ki ce, "Mai gidana, duba fa, duba abin da amarya ta ce mun, duba abin da amarya ta ce, duba abin da amarya ta yi." Shi ne zai jawo kunninta, ya sa ta ta yi abin. Ke kar ki je ki yi rigima da ita. Wannan ba zai yiwu ba. To kuma matan gida, kun tsaya kuna faɗa. Mijinku ya ce yayi, yayi, kun tsaya daga rashin kunya. Yana ce yayi wannan.
Uwar gida, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ba zan kara ba. Na tuba. Ki yi haƙuri.
Ni abin da ina son gaya miki cewa ki san cewa kowa da kowa da nashi a duniyan nan. Ni ma da ina magana, akwai abubuwan da ni ma ina da shi da bayi da kyau. Ki daina girman kai, girman kyau bai da kyau. Domin girman kai yana ɓata abu ne a duniyan nan. Ni na ji kin faɗa mun na ji, ki koyi yadda ana yin tarbiyya. Yadda za ki bani tarbiyya a gidan nan, a matsayina a gidan nan. Ni uwar gida ki ce, ba za ki ringa ɗauka ni kamar wata 'yar aikin ki.
Ki yi haƙuri na ce, kina magana kuma kamar kina haushi.
Ba kyau. Na yi haƙuri. Na yi haƙuri, na yi haƙuri, ba damuwa, ba damuwa.
Ki yi haƙuri. Matan gida, amarya, ku daina ma uwar gidanku rashin kunya. Saboda matsayi da ya kamata ku ba mamanku shine ya kamata a ba ma uwar gida, ko ba haka ba? Kuma in ka ba wani matsayi, dole a baki ke ma matsayinki. Yauwa, an gode.
Shikenan ko?
Shikenan, ba damuwa mai gida.
Shikenan.
Ki haƙuri.
Na yi haƙuri. Ba damuwa.
To, za ki shiga yanzu. To yawwa, abin da nake so.
Amma da na uwar gida na zan wanke duka kayanta.
Ba damuwa.
Yauwa, na gode.
Yauwa. Na gode.